Yake badawa alkhairai ga bayansa waɗanda ya so. Allah subhanahu wata'ala yake katari ga waɗanda suke bada alkhairai a abubuwa masu amfani. Kuma Allah subhanahu wata'ala yake bai ragewa alkhairi, sai dai ya ƙara alkhairi da gaskiya sai ku sani abin da kuka shibka shi za ku girba. Ku sani kuma abin da ku shibka abin da kuke so gobe ku girba. Allah madauki sarki ku yi Allah da manzansa, ku ciyar daga abin da Allah ya saya, kun zamo ku ne an riƙe da shi, ku ne halifofin shi a cikin shi. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya ce waɗanda suka yi imani suka ciyar suna da wata irin lada mai. Allah ya kaɗaitawa a cikin ɗaukaka a addinin Allah kamar ƙwaya ce ta hatsi ko ta wadda ta tsiro, sai ta tsiro zan guda bakwai, tana da ƙwaya guda 100. Allah yana lillinka daga wanda ya so. Kenan wannan imrin mun gane bonus kin Allah subhanahu wataala, in ka ba da jaka Allah zai baka jaka. Cikin hadisi wanda yake muttafaqu alaihi, Aba Talha ya kasance shine mafi dukiya a cikin mutanen Madina. Mafificin son dukiyarsa shine yana da wata jardin wadda take kusantar masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda yake Annabi yana shigar ta yana shan ruwa a ruwa masu daɗi a cikin wannan jardin. Anas ya ce lokacin da aya ta sabka cewa ba za ku samu aikin da'a sai kun ciyar abin da kuke so, Abu Talha ya ce, ya manzan Allah, ni wannan aya ta sabka ta cewa babu abin da ba ku samun da'a sai kun ciyar abin da kuke so, to don haka mafi soyuwa cikin dukiya ta shi ita ce wannan jardin, na ba da ita sadaka ga Allah, na ba ina kamnar Allah subhanahu wataala ya bani ladata, ya bani wannan da'a take a zama ajiya gare ta, ka sanya ta inda ya dace. Annabi ya ce lalle wannan dukiya ce mai riba. An samo daga Ibn Umar da Allah tabbata gare shi, shi da Umar, daga Annabi ya ce babu wata hasada da zaka cewa kaga wani ya abu ka ce inda ni ma na samu sai na samu iye shi, sai dai cikin abu guda biyu: mutumin da Allah ya ba alqur'ani yana karanta shi dare da rana, da mutumin da Allah subhanahu wataala ya ba shi dukiya yana ciyar da ita dare da rana. Allah madaukakin ce ku gaggawa zuwa ga wata irin gafara daga ubangijinku da aljanna wadda take faɗinta sama bakwai da ƙasa, ayi tattalanta ne ga masu tsoron Allah. Su ne masu ciyarwa a cikin lokacin da ake cikin sauƙi da kuma lokacin da ake cikin tsanani, ana son a ciyar su ya cirewa. Da haka ƴan uwa, ku ciyar da ƴan uwanku da masu haɗewar hushi da masu yafiwa akan mutane. Allah yana son masu kyautatawa. Ƴan uwa, ku ji tsoron Allah daga abin da Allah ya arzata ku, ku bada, saboda abun baya duke ku ba ta ragewa daga abin da kuke basuwa. Labari daga Annabi sallallahu alaihi wasallama yace dukiya ba ta rage ba saboda sadaka. Annabi sallallahu alaihi wasallama yace kuma bawa bai karuwa, bawa idan yana zan mai yafiwa, Allah subhanahu wataala zai ƙara mai ɗaukaka, zai ƙara mai izza. San haka duk wanda ke kankantar da kai, Allah zai ɗaukaka shi. Wannan ya zo cikin hadisi na Abu Hurairah, wanda bawa zai tashi a cikinsa sai dai Allah yake yana duk mai ciyarwa Allah kamar wata dukiya, yana cewa duk mai riƙewa Allah ka sanya mai hasara, Allah ka sanya mai hasara. Da haka ƴan uwa musulmi, kenan mu yi gaugawa zuwa ga aiki na alkhairi, a ku ji tsoron Allah a cikin abubuwan da ku yi taimako akan alkhairi, ku ciyar akan kuskure daban-daban ka addinin Allah. Allah subhanahu wata'ala ya ce ku ciyar da arzita ku kakin mutuwa ta zo ma ɗiyanku. Ya da ne lumfashi ba. Adam wani lokaci ya ba shi dama da hili da shi aikata aiki alhairi, wanda ya amsa ya aikata, madalla da shi, ya yi makai ne. Wanda bai aikata, idan an koma ranar tashi alƙiyama ya riƙe, zai ganin cewa zai yi nadama da irin abin da aikata. Gar ku yi tsammanin waɗannan masu rewa da abin da Allah ya ba su daga fallon shi wa alheri na, gar su yi tsammanin alheri na gare su, gar su ta ya musu ranar tashi alƙiyama. Kuma gadon sama da ƙasa duka na Allah ne, Allah shi zai gada sama da ƙasa. Da haka bayan Allah, ku bara daga falon da Allah Ya baku, ku taimaki 'yan uwanku kaki wani lokaci na kasawa ku shi zo don rashin lahiya ko kuma rashin samun dama, ko kuma ku dibi zuwa ga abin da a tsakaninku. Da haka 'yan uwa musulmi, ku yawaita daga hanyoyi na alkhairi, ku ciyar da mutane, ku gina abubuwa masu amfanin mutane, kamar masallacin ne, kamar abin da ake na tarayya da gina masallacin ne. Ya inganta daga Annabi cewa duk wanda ya gina masallaci yana neman yarda Allah, Allah zai gina mai gida a cikin aljanna. Da haka masallacin ne wurin sallah ne ga musulmi, wurin tattaro su ne zuwa bukatunsu, wurin ambaton Allah ne. Masallacin ne ɗakunan Allah ne wanda ake samun lada, wanda ya kamata a kula da su da dukiyoyi don a raya su, a kuna a isa wannan mazanci da fa'ida mai girma zuwa ga musulmi. Wannan kuma tsayar da addinin Allah ne, alamomi ne na addinin Allah. Ganin masallaci idan ka zo kana gane lalle wannan alama ce ta addinin Allah. Ya ku masallata, wa haka ku sanya dukiyoyinku a cikin hanyoyi na alheri, kamar ku gina makarancin ne ga 'yan uwanku, ko kuma ku yi gidajen marayu da taimaka ma marayu, ko kuma ku yi rijiyoyi waɗanda mutane za su shan ruwa, ko kuma gina masallacin ne kamar wanda wannan yaro wanda matashi wanda yake gina wannan masallaci da makaranta a cikin wuri mahi tsada wanda yake saman hanyoyi guda biyu waɗanda suke ya nuna ma Allah subhanahu wata'ala soyayya, yana son Allah ya bashi wannan lada. Da haka 'yan uwa, ku diba zuwa ga wannan masallaci, yadda aka kawaita shi, yadda aka sanya dukiya a cikinsa, yadda aka yi rayarsa, wanda yake wannan matashi wanda aka ce ma Zakariya Alhaji Amman, da cin jin daɗin rayuwarsa Allah subhanahu wata'ala ya bashi arziki, amma sai ga bari shi gina ma Allah gida. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya gina mai gida a cikin aljanna. Allah ya gina mai gida a cikin aljanna. Allah wannan misalin aiki da yayi kuma Allah ya bashi ladarsa. Allah subhanahu wata'ala yake cewa duk wanda ya hana ma rai ne rewa, to fa ula, Allah ya ce su ne waɗanda masu samun babban rabo. Wannan falala ce daga Allah. Allah ya baka iko ka aikata aikin alheri. Wannan falala ce daga Allah, falala ce mai girma wanda ya kamata kowanne idan ya samu aikata alheri yayi bugun gaba, ya gode ma Allah subhanahu wata'ala. Ubangiji Allah ya gafarta mana, Allah ya yafe mana, Allah ya sa aljanna ce makoman mu gaba ɗaya. Allahumma ghafir lana warhamna wa'fu anna wa afina waj'al jannata ya rabbal. اللهم اغفر لنا وارحمنا، اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وإخواننا والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم. رب اغفر واعف عما تعلم إنك أنت العز الأكرم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم من أسس هذا البيت، اللهم من أسسه، اللهم بنى له بيتا في الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين يا حي يا قيوم. اللهم احفظنا من كيد المكيدين ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. اللهم احفظ دولة النيجر، اللهم احفظ من الفتن ما ظهر منها وما بطن برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم احفظ دولة النيجر من الفتن ما ظهر منها وما بطن برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لمن أسس هذا المسجد واغفر لوالديه وإخوانه وأخواته برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اللهم اشفه، اللهم اشفه، اللهم اشفه شفاء كاملا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين يا حي يا قيوم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Can daga ko?